Sai kuma na biyar shine, masanan sun ce yawancin mata masu ƙiba suna son a sha musu gabansu, don haka yana ƙara musu samun jin daɗi da nishaɗi. Kada ku manta ku danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Idan ba ku manta ba, bidiyonmu da ya gabata mun kawo muku bayanai akan sirrin siririyar mace wajen ɗanɗanon jima'i. Kuma a wancan bidiyon mun yi muku alƙawarin cewa za mu yi muku bidiyo akan sirrin mace mai ƙiba wajen ɗanɗanon jima'i. To yau ga shi mun kawo muku. Kada ku manta dai ku ziyarci shafinmu na Duniyar Ilimi domin ganin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a koda yaushe. Akwai abubuwa muhimmai wanda ba ma kawo su a wannan channel ɗin. Idan kuka shiga Duniyar Ilimi da Labarai ko kuma ku rubuta www.duniyarilimi.com, kai tsaye za a kai ku shafin namu domin ganin shirye-shirye masu ƙayatarwa. Kamar dai yadda muka kawo muku cewa ita mace siririya tana da daɗin sarrafawa wajen jima'i, kuma masana ilimin jima'i sun bayyana siraran mata cewa ba sa gajiya da yin jima'i, ma'ana suna da juriya kuma ba sa son ragon namiji. To su ma mata masu ƙiba masana ilimin jima'i sun bayyana sirrinsu ta ɓangaren jima'i. Ga dai wasu kaɗan daga ciki wanda za mu iya kawo muku a wannan bidiyo. Na farko, masanan sun bayyana mata masu ƙiba cewa suna da wani sirri wanda ba kowace mace ce take da irin shi ba. Ma'ana, ita mace mai ƙiba na da laushin jiki saɓanin siraran mata. Kuma masanan sun bayyana cewa mata masu ƙiba sun fi daɗin jima'i domin su ko a ina ka kai hannu za ka ji laushi, hakan kuma zai ƙara sa maka ka ji daɗi. Na biyu kuma sun ƙara da cewa yadda mace mai ƙiba take da laushi, haka shi ma gabanta yake da wannan laushin idan kana kaiwa da komowa a yayin gabatar da jima'i. Sai abu na uku kuma sun ƙara da cewa ita mace mai ƙiba ganinta ma kawai a tuɓe wani ƙarin ɗanɗano ne tun kafin ka kwanta da ita, saboda yadda surar jikinta yake bayyana, balle kuma a ce ka haye kanta. Abu na huɗu kuma shine masanan sun ƙara da cewa yawancin mata masu ƙiba ba su fiye jure tsawon lokaci ana yin jima'i da su ba, saɓanin siraran mata, wanda su ba su fiye gajiya ba. Sai dai kuma su mata masu ƙiba suna da saurin shiɗewa da fita daga hayyacinsu idan ana jima'i da su. Hakan ke ba wa namiji ƙarfin gwiwa domin samun nishaɗi. Sai kuma na biyar shine masanan sun ce yawancin mata masu ƙiba suna son a sha musu gabansu, don haka yana ƙara musu samun jin daɗi da nishaɗi. Kuma su mata masu ƙiba ba su da wahalarwa kamar siraran mata. A ƙarshe masanan sun yi bayani akan cewa kar don ka ji wannan bayanai kuma ya sa ka sauya ra'ayinka a kan cewa kai mace mai ƙiba za ka aura saboda irin ɗabi'unta da muka bayyana ta ɓangaren jima'i, ko kuma ka ce siririyar mace za ka aura saboda tana da kaza da kaza a ɓangaren jima'i. A'a, zai iya kasancewa ka ga saɓanin hakan domin kowace mace ko kuma kowane ɗan adam yana da irin tasa baiwar da Allah yake yi masa. Sannan kuma sun ce da mace siririya da mace mai ƙiba duk suna da daɗi ta ɓangaren jima'i. Sannan mu ma muna ba ku shawara cewa ku yi aure don kuna son mutum, ba wai don kuna tunanin za ta ba ku wani ɗanɗano na daban ba. Allah ya sa mu dace, amin.